A ranar 4 ga Fabrairun 2013, kotu ta tasa ƙeyar Aminu Sule Lamido zuwa kurkuku. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Aminu Sule Lamido ɗa ne ga tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, wanda ya mulki Jigawa daga shekarar 2007 zuwa 2015. Hukumar EFCC ce ta gurfanar da shi a gaban babbar kotun tarayya da ke Kano, ƙarƙashin mai shari'a Justice Fatu Liman. EFCC dai ta zargi Aminu Sule Lamido da cuwa-cuwa na rashin bayyana haƙiƙanin kuɗin da ya ɗauka na dala 50,000. Tuhumar da aka karanta masa a kotu ita ce, a ranar 11 ga Disambar 2012, ya ɗebi kuɗi dala 50,000 daga Najeriya zuwa Cairo, wanda hakan ya saba da adadin da aka amince a hukumance na dala 10,000 ga kowane ɗan Najeriya da zai fita ƙasar waje da tsabar kuɗi. Hukumar EFCC dai ta ce wannan laifi ya saba da dokokin Najeriya, musamman sashi na 2(3) cikin baka na dokar da ta haramta cuwacuwar kuɗi ta 2011 da kuma sashi na 2(5) cikin baka na ita wannan doka. Sai dai a lokacin Aminu Sule Lamido ya musanta wannan zargi, inda nan take lauyansa ya nemi a bada belinsa. Sai dai lauyan EFCC ya soki buƙatar hakan, tare da neman kotu ta sanya wata ranar domin ci gaba da sauraron ƙarar. Bayan da mai shari'a Justice Fatu Liman ta saurari kowane ɓangare ne kuma, sai ta aike da Aminu Sule Lamido gidan yari. A ranar 12 ga Yulin 2015 ne kotu ta same shi da laifi, inda ta umarci a karɓe kaso 25 na kuɗin da ya ƙi bayyanawa. A shekarar 2015 ɗin ne kuma wata kotun tarayya da ke jihar Kano ta tura Aminu da ɗan uwansa Mustapha da mahaifinsa Alhaji Sule Lamido kurkuku bayan hukumar EFCC ta gabatar da su gabanta. EFCC ta ce ta gurfanar da Sule Lamido a gaban kuliya ne bisa zargin sama da faɗi da maƙudan kuɗaɗe a lokacin mulkinsa. EFCC ta zargi tsohon gwamnan da 'ya'yansa da yin cuwacuwar sama da naira biliyan 1 da miliyan 3. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.